Dakatar da ita, ki ce mata kun yi tafiya ko kuma tafiya za ku yi. Idan bata ji ba, ki fito mata gar da gar, ki ce, "Don Allah ya isa haka zumuncin, in ke kin samu time za ki na zuwa gidansu." Shikenan, in ba mai aure ba ce. In mai aure ce kuwa, tell her to stay away from your husband. In ba haka ba, za ta ja masa masifa da bala'i ne. Dan akwai matan auren da da aurensu suke neman mazajen auren wasu. Kuma the worst part, mazajen auren ƙawayensu ko aminansu. Kar ki sake ki yadda da wata mace in ta wuce mahaifiyarki ko 'yar uwarki. Ke 'yar uwar ma in ta wuce yayarki, ƙanwarki da kuka fito ciki ɗaya, kar ki aminta da wata mace. Sabida mata mu nan da ake ganin mu hatsari ne fiye da maza. Sabida mace slow poison ne, kuma ana mana kallon weaklings. Kuma mu ba weak ba ne ba. Sabida me? Mace za ta bi ta ƙarƙashin ƙasa ta kashe ka baka sani ba. Mace za ta iya ɗaukan wuƙa ta daɓa maka baka sani ba. Mace za ta iya ciyar da kai poison ba tare da ka sani ba. So we ain't weaklings. Ya kamata a kiyaye. Mu imu mu kiyaye wa junanmu. Sabida mace 'yar uwarki tana nan tana dashare miki haƙora, kuma ba son ki take yi ba ko ni misƙala zarrati. So dan Allah 'yan uwa.